Hakika ilimi shine babban jigon rayuwar al'umma, kuma babban burin iyaye na gari shine su ga sun samar ma da 'ya'yansu ilimin addini da na zamani. To a ranar Lahadin da ta gabata aka gudanar da saukan karatun Alkur'ani mai girma na biyu daga cikin 'ya'yan Alhaji Ali Miyan Kuka masu suna Maryam Aliyu tare da ɗan uwanta Ahmad Aliyu a makarantar Aisha Standing Learning da ke Hayin Malam Bello Rigasa Kaduna. To mu ma shirin Gari Ya Waye ba a bar mu a baya ba, mun samu halarta, ga kuma yanda saukan karatun Alkur'anin mai girma ta kasance.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة، ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Daga bisani muka ji ta bakin Alhaji Muhammad Jibrin, wanda shine sarkin sabon garin Hayar Rigasa Kaduna, kuma ya samu halartar wannan wurin.
Mu ba wani abin da za mu ce sai dai mu sa albarka da makarantan da wanda ya gina makaranta da malamai da kuma ɗaliban da suka yi sauka da wanda ma ba su yi saukan ba. Muna addu'a gare su, Allah ya musu albarka, Allah ya sa kuma a gama lafiya. Shi kuma ne ya gina wannan makaranta, muna addu'a gare shi, Allah ya saka mai da gidan aljanna. Ilimi shine gaba da komi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da aka fara gaya masa, aka aiko malaka Jibrilu, an ce masa ya kira ya yi karatu. To kaga duk abin da za a yi bayan karatu ne, duk wani ni'ima da za a samu bayan karatu ne, ba ma kaman karatun Alkur'ani mai girma. Muna kira ga matasa su dage karatun Alkur'ani domin su kori wannan jahilci kuma su zama mutanen kirki, musulmin kirki.
Ɗaya daga cikin shugabanni a wannan makarantar ya yi mana ƙarin bayani da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mishi wannan ranar.
Sunana Ahmad Isa Mas'ud. To alhamdulillah, mukami na ni ne exam officer na wannan makaranta mai albarka, sannan kuma ni ne Abul Fasu, ma'ana form master na waɗannan yara da muke yayewa yau ɗin nan. Wannan shine karo na bakwai da muke gudanar da wannan sauka. Muna da ɗalibai guda 15 yanzu, maza su uku, sannan kuma mata su ɗaiɗaya har 12. To alhamdulillahi, to Allah dai shi ke yanda ya so, amma ni yanda nake ganin abin akwai sakaci haka na maza haka da sauransu. Za ka ga mafi akasari mata sun fi maza mai da hankali, domin kuwa kafin mu kai ga yaye waɗannan ɗalibai sai da aka yi musu jarabawa na gwaji. Wanda ya ci wannan jarabawa cancanta to shine za a yaye, wanda kuma bai ci ba to bai da zaɓi, dole sai ya maimaita aji. Kuma mafi akasari wanda suka ci wannan jarabawa su ne mata, maza su uku ne kaɗai Allah ya sa suka yi nasara. Amma muna kyauta zaton insha Allah shekara mai zuwa za a samu maza ninki ba ninki fiye da matan. Layi ilimi dai kamar yadda muka sani wajibi ne ga dukkanin musulmi, namiji ko mace, wajibi ne ga mu mu nemi ilimi. Dan haka ba mu da wani hujjan da za mu gabatar gaban Allah cewa ai ba mu nemi ilimi ba. Dan haka ina kira ga matasa yan uwana a jajirce wajen neman ilimi, domin da wannan ilimin za ka yi abubuwa da dama.
Mun ji ta bakin Maryam Aliyu tare da ɗan uwanta Ahmad Aliyu, inda suka yi jawabin godiya game da ganin wannan rana na saukan karatun Alkur'ani mai girma da suka yi.
Gaskiya a yau dai ina jin farin ciki, ina jin murna. Ina jin kamar ban taɓa jin murna da nake ji a yau ba. Saboda ka san a ce mutum ya yi saukan Alkur'ani ba ƙaramin abu ba ne. Gaskiya ina murna, ina farin ciki. Ni ta ɓangare na dai gaskiya bai kamata ba a ce mutum ya yi sauka kuma ya ajiye karatu. Insha Allah zan ci gaba har sai na kai, ka san an ce mutum baya gama ilimi a rayuwarsa. Har sai na kai daidai inda zan iya tsayawa gaskiya. Da farko dai ina cewa mamana da babana na gode, da kuma malamai na su da suka koyar da ni, suka bani ilimi har na samu wannan mukami, na gode.
Ina jin daɗi sosai da yadda na daɗe ina jiran wannan rana, sai yau gashi Allah ya kawo wannan rana. Kuma gaskiya ina gode wa mahaifina da Allah ya bashi wannan dama da har ya mana wannan abun, saboda 100% ba kowane uba ba ne zai iya yi ma 'ya'yan shi wannan abun da ya mana. Ina jin daɗi sosai, kuma wannan abun da ba mahaifina ya mun, Allah ya biya shi duk wani abun da ya mun.
Akwai wanda zan jinjina mawa sosai, kamar na farko akwai Malam Awwal. Malam Awwal shine ya tafiyar da mu tun daga muna aji 6, ya koya mana tajwidi da sauransu, ganin cewa ya sauke mu mun ƙaru da wani abu. Kuma bayan nan akwai Malam Ladan, shine shugaban makarantarmu, shi ma ina gode mai sosai. Don haka akwai Malam Ahmad, Malam Bashir, su ma sun jajirce sosai. Sai kuma Malama Salima, ita ma muna godiya sosai don saboda su muka samu ilimin na har muka kawo wannan matakin.
Haka shi ma mai gayya mai aiki Alhaji Ali Miyan Kuka tare da uwar gidansa sun yi wa Allah Subhanahu wata'ala godiya da ya nuna musu wannan rana na saukan karatun Alkur'ani mai girma na biyu daga cikin 'ya'yansu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ina godiya ga Ubangijin Allahu da ya bani ikon tarbiyyar da su har suka san Alkur'ani mai girma. Muna fata ga wasu iyaye, Ubangiji Allah ya ganar da su, su san cewa wannan Ƙur'ani fa shine wanda zai cece mu duniya da lahira. In baka tsaya ka nuna yaranka cewa ga halin rayuwa ta yanzu ba, wallahi wallahi ka yi zaman zuwa na duniya ba komai ba ne, ka zo ta ne a banza, za ka koma a banza. Ba wani abu neman kuɗi me kake me kake, in dai baka sa yaronka a tarbiyya wacce zai tsira da mutuncin shi ba, ya tsira da kai ma naka mutuncin da ka haife shi, to wallahi kana kamar aikin banza ne. Saboda haka ina farin ciki 100%. Su kuma malaman suka koyar da yara, Ubangiji Allah saka musu da alheri, Allah biya su. Ku kuma 'yan jaridu da kuke ɗauyen nauyin wannan da muke kuke kuna nuna jama'a, Ubangiji Allah saka muku da alheri. Wannan kafa tamu ta DITV gaba ɗaya, insha Allahu, ba Najeriya ba, har Afirka gaba ɗaya sai ta kwabarin ɗinta in Allah da muna fatan haka. Ubangiji Allah ɗaukake ta, Allah ɗaukake ta, Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Duk ma'aikatan mu, Ubangiji Allah zauna da su lafiya.
Gaskiya ina gode wa Allah Subhanahu wata'ala da Allah ya sa na Allah ya nuna min ranar sauka Alkur'anin su mai girma. Ina godiya ga Allah. Yanzu na ɗaura ɗamarar in ba su tarbiyya, Allah ya taimaka min in ƙara ba su tarbiyya. Kuma karatu ma ba su fara ba, insha Allahu yanzu ne ma za su fara. Bi iznillahi. Waɗanda suka zo da waɗanda ma ba su zo ba suna da niyyar zuwa, Allah bai ba su iko ba. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, Allah ya komar da shi gida lafiya.
To Ubangiji Allah ka sa wannan karatu da aka yi ya zamanto ya amfani musulman duniya baki ɗaya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.